Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Gararin Rayuwa na marubuciya Mam Irfan, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. To masu sauraron mu, kun ji ɗan shiru ba tare da an sako muku ci gaban labarin da ake gabatarwa ba a tashar 'yar uwanmu kuma abokiyar aikinmu, wato Maman Hanif. Sakamakon wani ibtila'i da ya faru a gidanta na gobara da ta tashi. Amma cikin ikon Allah dai ba wanda ta samu sai kicin ɗinta da ya ƙone ƙurmus. To sai mu fatan Ubangiji Allah ya maida mata da alkhairi, Allah kuma ya ci gaba da tsare gaba. Da fatan za ku mana uzuri. Yau take Friday yayin da Hafsa da sauran maƙarrabanta suka dawo gida Najeriya. Twins sai faman murna suke yayin da Kawu da Sa'id suke faman tsokanar su. Motoci na alfarma ne suka zo ɗaukar su, kasancewar mahaifin Hafsa ya ci takarar shugaban ƙasa. Sosai aka taho da jami'an tsaro don kare lafiyarsu. Murna Hafsa take yi yau za ta ga family ɗinta, tunani kawai take yi yau kuma za su karɓe ta. Murmushi ta ta shiga mota yayin da su twins suka shiga motar da mahaifinsu take. Mahaifiyar Hafsa sosai take farin ciki a zuciyarta za ta ga ‘yarta, yayin da a zahiri kuma ta nuna halin ko in kula, kasancewar a gidan mahaifin Hafsa za a sauka. Ya sa suka nufi villa direct gidan gwamnati. Hafsa kuwa mamaki take yadda rayuwa ta koma mahaifanta, sun samu abin da suke so, wato mulki. Murmushin gefen baki ta ta ci gaba da abin da take yi. Kowa na gidan sai da ya fito tarbar su, tun daga kan mahaifinta, mahaifiyarta da kuma yayyinta. Kowa ya shirya kalar rashin mutuncin da za a yi mata. Sa'id ne ya fara fitowa daga motar yayin da twins suka mara mai baya, suna kallon yadda gidan ya tsaru. Kallo ne ya koma wajen Sa'id da twins ganin yadda yaran suke kama da shi kamar ma har ta ɓaci. Babu wanda ya ankara da ƙarasowarsu sai ji suka yi twins suna gaida su. Amsawa suka yi yayin da kowa yake son ƙarin bayani. Hafsa kuwa tana cikin mota ta hakimce tana kallon duk abin da ke faruwa. Haka kawai take tsoron fitowa saboda bata san abin da zai faru ba. Ganin kawu ya zo har inda take ya mata nuni da ta fito ya sa ta fitowa kanta a ƙasa babu wanda ta kalla. Kowa hankalinsa ya koma kan Hafsa. Gani yadda ta ƙara kyau da ƙiba ta zama wata babbar mace, komai nata ya zama classic. Tsoro da fargaba ne ya cika mata zuciyarta yayin da mahaifinta ya zo ya hugging ɗinta yana faɗin, "Welcome back, my dear." Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Thank you, Dad." Nan take ya yi umarnin a tafi main falo kafin su isa. An cika musu falon da kayan ciye-ciye da shaye-shaye. Bayan an ci an sha ne ya sa kawu gyaran murya ya ce, "Ina so ku bani aron hankulanku a nan." Falon tsit ya yi ana sauraron sa, ya ci gaba da cewa, "A gaskiya abin da kuka yi ma Hafsa a shekarun baya ba ku kyauta ba. Ba ku yi mata adalci ba a matsayinku na wanda kuka haife ta kuma kuka girme ta. Me yasa ba ku tsaya kun saurare ta ba, kuka kama kuka yanke hukunci saboda wani abu daban da yake cikin ranku? Kun san a wani irin hali kuka saka ta kuwa? Da ba don tana da tawakkali ba da tuni wani ciwo ya yi mummunan kama ta. Amma sai ta maida lamuranta ga Ubangiji. Yaran nan twins da kuka gani, na san ko ban faɗa muku ba kun san da wa suke kama. To wannan wani lamari ne daga Ubangiji. Don tabbatar muku da gaskiya da idanunku, waɗannan 'ya'yan da kuka gani 'ya'yan Hafsa ne kuma da na Sa'id. Idan kuma kuna da ja ku je asibiti don tantance hakan." Kallon kallo aka fara yi yayin da Umma ta kalli Sa'id ya saurin sunkuyar da kansa saboda ita a saninta tunda abin nan ya faru Sa'id bai ƙara kusantar Hafsa ba. Amma ta yaya hakan zai faru? Shiru tai tana jin ikon Allah don an ce tsakanin mata da miji sai Allah. Babu mamaki sun shirya kafin Hafsan ta tafi. Mamaki abin ya bata tare da yin takumi tana jin jawabin ƙanin nata. Duk abin da Hafsa ta faɗa masa sai da ya kwashe komai ya faɗa musu, har yadda ta roƙe sa akan kar ya faɗa tana da ciki da yadda Sa'id ya musu zuwan bazata har ya haɗu da twins. Falon ne tsit, babu abin da kake ji sai ƙarar AC. Mahaifin Hafsa ne ya ce, "Mamana, shin da gaske abin da kika ‘yarki ce ke da Sa'id?" Hafsa kanta na ƙasa ta ce, "I Dad, but in har kuna shakku yaya Sa'id ya je asibiti a ƙara duba shi, a tabbatar da har yanzu zai iya haihuwa ko ba zai iya ba, saboda shakku." Kowa shiru ya, mahaifinta ne ya ɗauki waya ya kira family doctor ɗinsu, ba ya ɗauki lokaci ba sai gashi ya bayyana. Nan take ya ba shi umarnin su tafi da Sa'id.
A duba shi, sannan kuma a ɗibi jinin twins a auna don tabbatar da gaskiya. Ba musu Sa'id ya tashi suka nufi hospital ɗin da ke cikin estate ɗin. Sun ɗauki dogon lokaci kafin result ya fito, sannan suka dawo. Doctor ɗin direct mai girma shugaban ƙasa ya ba result ɗin, duka har gwajin da aka yi masu twins. Mahaifin Hafsa kuwa farin cikinsa ne ya kasa ɓoyuwa tare da faɗin, "Allah mai iko, mai yadda ya so. Dama Sa'id da Hafsa za ku ga 'ya'yanku a duniya? Dama an ce mahaƙurci mawadaci." Murmushi Sa'id da Hafsa suka yi suka dukar da kawunansu, nan take falon aka fara kabbara. Kowannensu farin ciki ya mamaye masa zuciyarsa. Sa'id ne ya ƙarfin halin faɗin, "Dad, ya kamata a je a ɗauko Jidda don ita ma ta gane cewa tana da gata, sannan mu roƙe ta gafara." Ai bai gama magana ba ya ce, "Ai yau insha Allahu za ku je da security ku je ku ɗauko min matata domin ita ma ta san ita ɗin mai gata ce, sannan mu roƙe ta gafara akan ta yafe mana sharrin shaiɗan ne da ruɗin zuciya." Ai tuni falon ya ɓarke da dariyar farin ciki nan yayi Ai tuni falon ya ɓarke da dariyar farin ciki. Aka yi ta yinta su ma suka ce za su nan yayyinta su ma suka ce za su bi su a ɗauko ta. Sosai Hafsa ta nuna jin daɗinta. Mahaifiyarta kuwa kasa ɗagowa ta yi ta kalle ta saboda tsananin kunyar ‘yarta da take ji. Shiru ta ita ma tana taya ‘ya'yanta farin ciki na ganin kansu, na ganin ƙwansu a duniya. Gyaran murya President ne ya ce, sannan ya zama wajibi akan ƙwaƙƙwaran bincike akan abin da ya faru a ranar da aka ga wani a ɗakin Hafsa. Idan shiryawa aka yi, to na rantse da Allah ba zan bar ko ma wane ne ba, saboda an cutar min da ‘yata da duk wani family ɗinta. Ku tashi ku tafi, Allah ya albarkaci rayuwarku. Kowa tashi ya ransa fes, babu wata damuwa, tare da shirye-shiryen zuwa ɗauko Humaira, wato Jidda. Aliya, kallon Imran ta ce, "Ni fa gaskiya na faɗa maka na fara gajiya da hali irin na mammaƙonka. A ce mutum yana sanata, 30 millions da gagare ka bani, ni fa wallahi ba zan karɓi 10 millions ba. Ka san wani irin business zan fara za ka ɗauki wata guntun 10 millions ɗinka ka bani? In za ka bani 30 million ka bani, don wallahi na rantse ba zan anshi 10 million ba." Kallonta Imran ne ya ce, "Amma kin san kuɗin nan ba nawa ba ne ko? 10 million ɗin da na baki a cikin albashina na zare na baki. In za ki amsa ki amsa, in ba za ki karɓa ba ki dawo min da su. Ina da mabuƙata bila adadin." Tashi ya bar mata wajen yayin da ta sha gabansa ta ce, "Da kai fa nake." Wani irin kallo ya mata ya tashi ya bar mata ɗakin, fita zai yi yayin da escort ɗinsa suka taho. Dan mara mai baya, tuni ya ji fitar ta fita. Tuni ma ya ji fitar ma ta fitar masa a rai, saboda wani sa'in yana so ya fita shi kaɗai amma ina, sai su ce sai sun raka su fita. Dabara ce ta faɗo masa, tuni ya fita ta ƙofar baya babu wanda ya lura da shi, kiran wani escort ɗinsa ya yi wanda ya yarda da shi yasa ya ɗauko mishi mota. Ba a ɗauki lokaci ba sai gashi ya kawo masa tare da yi mai fatan a dawo lafiya. Motarsa ya shiga ya saka music, haka kawai ya tsinci kanshi cikin farin ciki. Tafiya yake saboda shi kansa bai san inda za shi ba. Bai san lokacin da ya taka wawan birki ba ganin yarinya tana tafiya. Hankalinta kwance kan titi, sosai ya razana yayin da ita ma ta ji tsoron ganin mota za ta taka ta. Tuni ta zube a ƙasa tana wuri-wuri da ido, ganin bata ji komai ba sai kurjewa da ta yasa ta tashi ta fara kakkaɓe jikinta ba tare da ta kalli mai motar ba. Ta kutsa cikin dajin, dama fitowa ta yi ba a san ta fito ba. Imran ganin za ta tafi bata ce komai ba ya sa shi fitowa yana faɗin, "Wait, ina fatan baki ji ciwo ba ko?" Kafe shi ta da ido saboda ganin yadda yake da kyau tamkar ba ɗan Hausawa ba. Ganin tana kallon sa ya sa shi hura mata iska a idanunta, cikin wata irin murya ya ce, "Baki ji ciwo ba ko?" Ɗaga masa kanta ta yi alamun i, ta juya za ta tafi. Imran kallonta ya tsaya yi yayin da ya haɗe hannuwansa a ƙirjinsa ya ce, "Ya sunanki?" Humaira tana tafiya ba tare da ta ƙara waigowa ba ta ce, "Humaira." Kafin Imran ya yi yunƙurin ƙara yi mata magana har ta shiga cikin gonaki ba a ma hango ta. Murmushi ya yi yayin da ya shafa lallausan gemunsa ya shiga cikin motar ganin yadda yarinyar komai nata cikin sanyi take yi. Aƙalla motoci za su kai 10 aka nufi ƙauyen su Malam Habu don ɗauko Jidda. Tunda suka isa garin kallo ya koma kansu, wasu ma har biyo su suke, direct gidan Malam Habu suka nufa. Haka kawai gaban Hafsa yake faɗuwa, ta rasa dalilin hakan. Suna shiga suka ci sa'a Malam Habu yana nan, sai dai yana kwance ba shi da lafiya. Bayan Hafsa ta mishi kwatancen, sannan ta ɗaura da ya jikinsa.
Nan ta kwashe komai ta faɗa masa tare da ƙudurinta na ɗaukar Humaira. Tuni suka fara kallon kallo shi da Kande. Kande ce ta yi ƙarfin hali ta kwashe duk abin da ya faru wanda ta tsara, ta ɗaura da cewa mun yi neman duniyar nan amma ba mu ganta ba, shi yasa muka fawwala wa Allah lamarin. Ai Hafsa bata bari ta ƙarasa ba ta faɗi ƙasa sumammiya. Tuni Sa'id da sauran 'yan uwanta suka yi kanta suna kiran Hafsa. Da ƙyar Hafsa ta dawo cikin hayyacinta yayin da take zub da hawaye, tuni Malam Habu ya nemi rashin lafiyarsa ya rasa. Shi ma hankalin shi a tashe. Tunda Hafsa ta dawo hayyacinta ya kalli Kande ta ce Tunda Hafsa ta dawo hayyacinta ya kalli Kande ta ce komai za ki iya yi in har akan Jidda ne, ko ki fito da ita ko kuma a miki abin da ba za ki yi tsammani ba. Jidda in har za ta ga Malam Habu to ina mai tabbatar miki ba za ta gudu ba. Wannan ɓacewar da Jidda ta yi da sa hannunki, na faɗa miki, ki yi gaggawar faɗa min inda kika kai ta. Kande tuni cikin ta ya ɗori ruwa ta ce ta yaya zan ɗauki yarinya na cillar? Ai rashin imani na bai kai nan ba, don haka ba ni na yarda Humaira ba. Hafsa ta ce haka kika ce? Kande ta ce haka na ce. Tashi Hafsa ta yi a fusace ta nufi motar ta tare da faɗin arrest her. Duk ran da ta faɗa inda take ma je mu ɗauko ta. Saboda taurin kai irin na Kande amma ta ki faɗa musu. Hafsa ganin Malam Habu ya yi shiru ana ƙoƙarin saka Kande a mota ne ya sa ta fitowa daga motar. Ta je inda yake cikin sanyin murya ta ce ka yi haƙuri baba. Za ka ga kamar ban maka adalci ba. Za a tafi da matarka. Ina kyautata zaton da saka hannun Kande a ɓatan Jidda saboda yadda na ji jawabinka jikina yana bani ita ce silar komai. Malam Abu ajiyar zuciya ya sauke ya ce babu komai, ni ma ina zarginta da saka hannu a ɓatan mamana. Ku yi mata duk abin da za ku yi don ganin ta faɗa muku gaskiyar lamari. Godiya Hafsa ta yi masa tare da bashi kuɗi masu yawan gaske, tuni aka saka Kande a motar police. Tun da Hafsa suka dawo gida ta ƙi kula kowa, ɗakin da ta nufa ta kulle ta kwanta ta yi ta rusar kuka tamkar an ce mata Jiddan ta rasu. An yi bugun duniyar nan amma Hafsa ta ƙi buɗewa. Kuka kawai take yi tare da fargabar inda Jidda take. Wannan ranar haushin kowa take ji kuma ta ƙi buɗe ɗaki. Hatta mahaifiyarta wannan karan da ta yi mata magana ta ƙi sauraron ta. Sa'id tuni ya tuna akwai ƙofar shiga ɗakinta ta hanyar kicin. Nan da nan ya tashi ya je ya ɗauko key ɗin kicin ɗin ya shiga ɗakinta, tana nan tana zub da hawaye. Sa'id ne ya yi saurin ƙarasawa wajenta, ta yi saurin dakatar da shi ta hanyar cewa ba abin da za ka faɗa min a wannan karan. Yanzu burinku ya cika, sai ku zuba ruwa a ƙasa ku sha. Jidda ta tafi ta bar ni a lokacin da nake tsananin buƙatar ta. Kun raba ni da ita, ba zan yafe muku ba. Sa'id jiki a sanye ya ƙaraso inda take duk da tana jifan shi da wani irin kallo. Basarwa ya yi yayin da shi ma ya tsuke fuskarsa babu walwala. Kawar da kanta gefe ta yi tana kallon wani wurin. Zama ya gab da ita ya ce, wai ke me ke damun ki ne? Hafsa ta ce, tambaya ta ma kake yi me ke damuna? Yarinya ta ta ɓata amma kake min wannan tambayar? Kuka ne ya ci ƙarfin da ta ce ku ne silar komai kuma ku sani duk abin da ya sami yarinya ta ba zan yafe muku ba. Wallahi. Kuka ta saki mai ban tausayi yayin da ta tashi ta bar mishi wajen ta ci gaba da kukanta. Tashi ya bi ta ya ce ki zo ki ci abinci fa. Tun safe babu abin da kika ci. Ba na ci. Ta faɗa tare da banko mai ƙofar bedroom ɗin ta ƙulle ta saka mata key. Watan Kande 3 a cell amma ta ƙi faɗan inda ta kai Humaira. Amsa ɗaya take badawa shine ita fa bata san inda Humaira ta nufa ba. Tun da abin nan ya faru Hafsa ta daina kula kowa. Daga ta dawo daga hospital ba ta tsayawa yin hira da kowa. Ta gwammace ta zauna a ɗaki ta ta faman tunanin inda ‘yarta take. Gashi an tabbatar musu tana raye. Shi yasa hankalin Hafsa ya gaza kwanciya. Humaira kallon Ado ta ce a'a ni fa ban yarda ba wallahi, haka kawai na je ɗauko maka ka ƙara rufe mu a ɗaki. Allah ya so innata ta dawo ta ce ka buɗe, da ban san me za ka yi min ba. Ta faɗa tana maƙale kafaɗa. Ado ganin yadda yake lallaɓa ta abin ya ƙi yiwuwa ya yi mata jan ido ce za ki shiga ko sai na zane ki a gidan nan. Babu mai cece ki, kin ga ƴar ki ga ƴar rainin hankali. Da kin bi abin a sannu da kin fi samun kuɗi tunda naki abin da rainin hankali to dole sai kin shiga ko na miki dukan tsiya. Humaira cogewa ta ce wallahi yaya Ado ɗan iska ne kai. Kai kake so ka shigar min mu shiga ɗaki tare? Na ji inna ta ce duk yarinyar da ta shiga ɗaki da namiji to ‘yar iska ce, don haka babu inda za ni. Ran Ado ya soma ɓaci ganin matar shi ta kusan dawowa.
A fusace ya hankaɗa ta cikin ɗakin ya kulle, tuni cikin Humaira ya fara ƙugi. Ganin window ɗin ɗakin a wangale kuma za ta iya haurewa ya sa ta nufar wajen. Ado ganin ta nufi window ɗin ɗakin shi ma ya yunƙura zai kamo ta, amma tuni ta haure ƙafarta. Tuni ta haure ƙafarta kawai ya nasarar cafkowa da ƙarfinta. Ta shure sa da gudu, gudu kawai take yi cikin dajin nan tana zub da hawaye. Ganin Ado ya nufo ta ya sa ta ƙara kwasawa a guje, tuni ta ɓulla bakin titi ba tare da ta tsaya jiran motoci su wuce ba. Ta kwasa a guje ta tsallake titin, saura ƙiris mota ta kaɗe ta, don har ta gogi jikinta. Ado yana haki ganin ta masa nisa ya ja tanga ya tsaya yana faɗin, "Wallahi za ki dawo ki same ni. An faɗa miki a banza zan kashe miki kuɗi? Ba zan kashe miki kuɗi ba, ba gaira ba dalili ba." Ƙwafa ya juya ya tafi, sai ɗura mata ashar yake yi. Humaira ganin ba ta hango Ado hakan na nufin ya haƙura da bin nata kenan ya juya gida. Tuni ta tausaya wa rayuwarta ta ci gaba da tafiya, ga yunwa da ƙishin ruwa sun hana ta sukuni. Tafiya kawai take yi tamkar wacce za ta faɗi ƙasa. Ganin bishiya ya sa ta zama don ta huta sosai Humaira take jin yunwa. Kallon kanta ta ga daga ita sai takalmi ko mayafi babu a jikinta. Shiru tai tana tunanin Ado wani irin mutum ne kamar ita wacce bata wuce 15 ba amma yake ƙoƙarin haye mata. Kuka ne ya subuce mata yadda aka yadda ita babu ruwan irin halin da za ta shiga. Tunaninta ne ya katse ganin wasu yara suna wanka a wani ɗan ƙaramin kududdufi. Jira take kawai su gama. Zuwa take kawai jira take yi su gama ta je ta sha ruwa ko za ta daina jin ƙishin da take ji. Ba su ɗauki lokaci ba sai gashi kowa ya saka kayansa sun tafi sun bar wajen. Tuni ta tashi ta je ta ga wajen babu kyan gani domin kuwa ƙaramin kududdufi ne. Babu yadda ta iya haka ta samu wata gora wacce ta sha datti. Ta wanke ta zuba ruwan. Kafa kai ta sai da ta shanye ruwan nan tas sannan ta sauke ajiyar zuciya. Ƙara zuba wani ta yi a robar tare da yin alwalar la'asar ta bar wajen ta koma ƙarƙashin bishiyar. Tunani kawai take yi yanzu ina za ta nufa, don ta gama yankewa kanta shawarar zamanta a gidan su Ado. Yau ya ƙare. Shiru tai tana tunanin inda za ta nufa. Ganin hanyar da yaran nan suka nufa ita ma ta yanke wa kanta shawarar hanyar za ta yi. Tafiya kawai take tana tunanin inda yau za ta kwana. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.